A yau insha Allahu bidiyon mu zai muku bayani ta yadda mace za ta sa namiji ya amshi soyayyarta ba tare da ta furta mishi ba, sai dai kawai mu ce a aikace. Ku kasance da Kebilon Studio daga farkon bidiyon na har zuwa ƙarshen ta. Mun gode.
Idan mace tana son namiji kuma tana son ta ja hankalinsa, to ga yadda za ta yi. Domin fara furtawa namiji kalmar so, akwai haɗari sosai da kunya da takaici in ba dace ba, don ko bayan aure namiji na iya miki gori, ballantana kuma a ce ba ku yi aure ba. Duk da cewa addini ya halatta mace ta ga namiji ta ce tana son sa. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga dabarun da za ki bi. Da farko dai, kada so ya rufe miki ido, ki manta da addu'a. Ki ta addu'a, idan akwai alkhairi to Allah ya tabbatar miki, in ko babu alkhairi to Allah ya cire miki son sa ya canja miki da mafi alkhairi. Dole ki guji aikata dukkan ɗabi'un da namiji baya so, ki kuma lazimci halayen da kowane namiji yake so, kamar kamun kai, kwalliya da nutsuwa. Ki nazari akan abin da ya fi so a rayuwarsa. In ma abocin son karatu ne, to ke ma ki zama mai nacin karatu. Kina satar kallonsa a duk sadda kuka haɗu ko kika zo wucewa, da kun haɗa ido sai ki yi maza ki sunkuyar da kanki ƙasa cikin jin kunya. Ya zamana kina nuna masa jin kunyarsa idan kun haɗu. Idan akwai sanayya a tsakaninku, ba laifi kina gaida shi cikin ladabi da kunya. Misali, "Yaya Ahmad, ina wuni?" ko "Ahmad, ina wuni" kawai cikin nutsuwa da kunya. Ba laifi don kin girmama 'yan uwansa, abokansa, kyauta ga ƙannensa kamar alawa, kayan kwalliya ko kayan wasa ko da kaɗan ne. Idan kina samun damar hira da shi cikin abokansa, to kina yawan goyon bayan ra'ayinsa akan gaskiya. ‘Yar uwa, matuƙar kina yi wa saurayi haka, to tuni zaki jawo hankalinsa gare ki, ya yaba da hankalinki. Daga nan zaki ga ya fara kula ki har ma ya furta miki yana son ki. Idan ya furta yana son ki, kar ki amince nan take, ki yi shiru cikin jin kunya, ki ce masa to ya ɗan baki lokaci zaki shawara. Daga nan kuma bayan kwana 2 ko 3, kya iya amince masa ta hanyar jin kunyansa fiye da da, sannan kya iya faɗa wa ƙawayenki, "Wane saurayina ne." Maganan dai shine, akwai haɗari ki ce wa saurayi kina son sa lokaci guda. Allah dai ya samu dace.